A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin itace da ake sagala nama a daidai lokacin da za a hiɗa wata dabba. Ga abin da Shabir Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 371, babu sini babi da babul wawi, babi da yake magana akan harfin wawi, yake cewa lalle ganin irin wannan itace ɗin da ake sagala nama, lalle haƙiƙa a cikin mafarki wani namiji ne munafuki yana sanya haɗa fitina tsakanin mutane, wanda daga ciki in ya haɗa wannan fitinar samu zai yi. Wasu suka ce idan aka feɗe dabba, to mai yiwuwa da wannan itacen ne ake ganin za a sagale ta kuma a feɗa ta. Shi yasa wasu suka fassara da cewa ganin wannan itace da ake sagale dabba domin fiɗa rasuwa ne ko cin gado ne na wani mamaci. Allah shi ke da sani. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.